Barkanmu da wannan lokaci, kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka. Wannan wata free airdrop update da kwanakin baya, in ba ku manta ba, na sako muku shi, wanda wasu sun taking ɗinsa serious, wasu ba su taking ɗinsa serious ba. So ko da ka ɗauke shi serious ko ba ka ɗauke shi ba, to wannan abu dai ana biya. Daga cikinmu wasu sun san ana biya, wasu sun samu, wasu kuma suna nan suna ta jiran abin da za a musu shi. A me zan ce ne? So ga dai wannan ɗan uwa wanda kuka ga na overlaying chart ɗinmu a kan wannan ware free update, ya samu $200 ya cire, kuma yanzu haka yana da $120, wanda shi ma yana da daman da zai cire shi a duk lokaci da yake so. Saboda da zaran ka kai $11 za ka cire kayanka ba tare da wani ya sani ba. So kuma free ce, ba wata hanya da ake sa kuɗi, babu wata ware da za ka yi a ce sai ka referring a saka kuɗi ko wani abu makamancin haka, a'a. So airdrop ce, duk wanda ya san menene airdrop, waje ce da ake ba da free abubuwa kuma da za ka iya swapping ɗinsu ka kuma saida wannan abu ɗin. So da zaran mutum ya yi registration, za ta kawo shi ware kamar haka. So in ta kawo ka ware kamar haka, za ka danna nan. Za ka danna nan wurin sign in. So bayan ka danna wurin sign in, gashi na danna, zai yi haka. So sai ka ba ko ina za ka je ba. Kun ga yanzu ya nuna mun sign in past tense, ko ya riga ya yi sign in. So sai kuma ka zo ka taɓa nan wajen. Sai ka zo ka taɓa nan. Gashin nan. Bayan ka taɓa, zai buɗo maka wurare kamar haka. Idan kana so ka ɗauki invitation ɗinka, za ka taɓa nan. So ga invitation code nan, za ka kwafe shi. Idan ka kwafe shi, za ka tura ma mutane. Idan ka tura ma mutane, shi kenan. Ga shi abin da suka ce: friendly reminder, step one, share your invitation link with friends. Step two, an ce invite friend to register. Step three, an ce each person receives a certain amount of gem reward. So ga shin nan. Wanda ga ina da team members guda 149, direct invite wanda suke ƙarƙashina mutum 38. So ga kuma invitation commission sun bani 78.95K. So wannan kenan. Ga adadi dai kun gani, to amma kuma Allah kaɗai ya san menene abubuwa da na cire. So ba wannan dai yanzu muka yi ba. So zan nuna wa 'yan uwa ne hanya da za ku bi. Bayan ka danna nan, za ka zo ka taɓa nan spot account. Bayan ka taɓa spot account kamar haka, kun ga yanzu ina da dala nawa? Ina da dala 44.4 da wani abubuwa. So amma wannan ba zan taɓa shi ba. Misali yanzu kana da dala 4, kana da dala 3, kuma kana so ka cire bai kai dala 11 ba, to shine za ka iya yin deposit. Ka cikice wannan gaɓar ya cika dala 11, sai ka cire kayarka. Wanda hanya da za ka bi wannan duka mai sauƙi ne. Idan kuma ka kai dala 11, gashin nan za ka ɗauki withdrawal. So kamar yadda kuke gani, wayannan duka airdrop ce da suka bani kyauta. Ga wannan gem, ga kuma su frozen. To wayannan duka gaskiya ba zan sai da su ba, saboda a gaba muke hange za su iya ba da mamaki wa mutane. So amma duka nan za ka ga wata rana nan an sama, nan an sama, nan an sama, nan an sama, nan an sama.
Abin da za ka yi kawai, za ka yi clicking. Bayan ka yi clicking kan wanda ka ga an sama, sai ka danna nan flash swap. Gashi in ka danna flash swap misali, za ka ga wanda aka saka maka a nan. Sai kuma me? Sai ka danna wannan na ƙasa. Yanzu da na danna na ƙasan nan, zan taɓa nan from, sai na yi ƙasa, sai in zaɓi USDT, dala kenan. Kun gani? Wato zan yi swapping ɗinsa to dala. Kun ga yanzu dala ne a sama, shi wannan a ƙasa. To tun da ba sai ka yi nan ka toggling ɗinsa. Kun ga dalan ya dawo ƙasa. So in akwai yanzu a ciki, kawai za ka danna nan ne maximum. Idan ka danna maximum, so zai baka damar da za ka fahimci a wannan update ɗin. Da ka taɓa maximum, za ka ga ya nuna maka yawansu a nan. Sannan kuma za ka ga nawa za su baka in USDT. Shi kenan, sai ka danna nan gurin, gashi nan a ƙasa. Sai ka danna ka confirming. To da ka danna shi kenan, za ka yi back, sai ka zo ka withdrawal stage. Gashi nan withdrawal. Bayan ka taɓa withdrawal, kun gani an ce mene minimum shine mene $11. Sai ka danna maximum. Bayan ka danna maximum, so ga nan an ce receive blockchain, an saka Ethereum. In ka taɓa kansa zai baka dama ka zaɓi na Binance. Gashi yana under Ethereum, yana da charges da yawa. So sai ka zaɓi wannan Binance BNB kenan. So in ka zaɓa, kun ga yanzu ya dawo BNB. So abin da kaɗai za su ɗauki charges a cikin $11, za su ɗauki $1 ne charges. A nan sai ka saka BNB address ɗinka. Shi kenan, sai ka danna confirm. Da ka danna confirm fa, shi kenan, kuɗinka zai sauka. Baya wuce minti 2, minti 5 za ka ga kuɗinka ya sauka da yardan Allah. So wannan shine free airdrop da kwanaki muka bayar, wanda kuma hanya da wannan ɗan uwa daga cikinku ya samu dama yake cire irin waɗannan kuɗaɗe for free, wanda a yanzu kuɗin da ya cire ya fi 500,000, tunda $300 ya kai $320 ya kai 500,000 irin da goma haka. So kaga yana da dama, kai ma kuma kana da dama da za ka iya yin wannan kasuwanci. So duk wanda yake so ya yi wannan free update ɗin, zai iya ɗaukar link ɗin a description na wannan bidiyo, ko kuma ka shiga comment section na wannan bidiyon. Shi ma zan dropping muku da link ɗin domin mutum ya samu ya register. Abin da kaɗai ake buƙata shine email address ko number waya. Shi kenan, ka yi registration da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba mu babban rabo, Allah ya sa muna da rabo.